Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, za ku saurari littafin Mace Ƙaddara Ce Mai Tsada na 15. Alhaji ya miƙe yana faɗin, "To barista, kin dai ƙi karɓar ko sisi har yau ko?" "Kar ka damu Alhaji, ni dai burina komai ya zamana ya tafi daidai." Tana fitowa Khalid ya bi ta, ya buɗe wata ƙofa da ya gani, nan ya ga ashe toilet ne, don haka ya shiga. Nan ma ya ga wata ƙofar a ciki ya murɗe, sai ya gansa a wani makeken falo. A hankali ya isa ga ƙofar ya danna mata sakata, ya kulle kansa ta ciki don kar kowa ya shigo. Nan ya tsaya a falo, in lokacin sallah ya yi sai ya yi sallah, har lokacin da ya ji tashin motar Alhaji. Sai da ya ji barin Alhaji daga gidan sannan ya fara shishiga cikin ɗakunan yana ɓullowa. Daga can ɓangaren yake jin surutun wasu maza suna hira da dariya. A hankali yake tafiya har ya isa wani sassa wanda shi ne na ƙarshe. Tafiya ya yi can cikin inda ya ga wani ɗaki kulle amma makulli yana jiki, don haka da sauri ya isa ya murɗe ɗakin ya shiga. Hango ta ya yi zaune kan tiles ta kifa kanta a kan gwiwa, ga drinks nan iri-iri a gabanta da take away. Zuwa ya yi a hankali ya rungumo ta ta baya, a firgice ta buɗe baki za ta kurma ihu kenan ya yi sauri ya toshe mata baki da hannunsa. "Safina, ni ne fa Khalid." Ai ko da sauri jikinta na rawa ta faɗa jikinsa tana kuka. Shafa bayanta ya dinga yi har ya samu ya sassauta kukan nata. "Ya aka yi ka san ina nan?" Murmushi ya yi mata yana mai shafa kuncinta. "Ya za a yi ba zan san inda matata take ba? Bacin zuciyarmu na haɗe da juna. Ya Khalid, ni dai ka ɗauke ni mu fita a gidan nan. Wallahi za su kashe ni." Shhh! Ya yi mata alama da ta yi shiru. "Kidnapping ɗinki suka yi, amma kar ki damu, ina tare da ke, za mu bar nan." Ya shafa cikinta. "Ina boy ɗina? Da fatan ɗan cikina na cin abinci ko?" Murmushi ta yi mishi ta ce, "Wani abinci hankalina a tashe, ka gani nan ko wanka ba na yi." Khalid ya riƙe hanci yana dariya. "Shi ya sa nake jin wani wari-wari." Dukansa ta fara yi a ƙirji. "Ni ke warin ko? Shi kenan." "A'a, ni fa ban ce komai ba. Yanzu dai kina jin yunwa ko kuwa?" Girgiza kai ta yi. "Mm, ni ba na jin cin komai ma, in na ci ma amai zan yi." Lallaɓa ta ya yi ta sha yogurt a hankali. A lokacin ne Safiya ta yi masa text cewa ko ya ga Safina. Ya maida mata da amsa, "Eh, ga ma ta nan kusa da ni." Ta yi mishi text cewa ku kwana a nan, za ta zo zuwa da safe insha Allah. Washe garin safiya Safiya ta yi wa Alhaji, ta yi masa text cewa tana son ganinsa a gidansa na hutawa. Ya ce mata ba matsala, su haɗu a can. Suna falonsa zaune Safiya ta ce masa, "Tun da na ga har yau bai kawo ba Alhaji, me zai hana a ɗau wani matakin?" Alhaji ya kalle ta ya ce, "Au barista, dole fa sai ya ba mu ta ƙarfi da yaji ko na tura yarana su yi attacking ɗinsa." Safiya ta ɗauki wayarta ta rubuta wa Khalid text cewa ya fito ta inda ya shiga zai ga motarta baƙa a wurin da ta ajiye jiya, su shiga cikin boot su rufe. Khalid na gani ya kama hannun Safina a hankali har suka fita suka shiga motar, ba su tarar da kowa a waje ba. Bayan Safiya ta gama magana da Alhaji ne ta miƙe ta ce masa bari ta tafi, tana sauri ne. Tana zuwa ta ɗauki motarta ta bar gidan. Sai dai suka bar unguwar sannan ta fara dariya tana cewa, "Safina raguwa, miƙe, miƙe in ga yadda kika rame mana." Safina ta yi murmushi kanta na kafaɗar Khalid ta ce, "Yarinya, za ki gane da ni kike yi, bari mu je gida." Suna isa Safina ta shiga ta yi wanka suna ta hira da su Inna. "Ni fa wallahi ɗan wake nake son ci kawai." Inna ta yi dariya ta ce, "In dai akwai gari bari na yi miki." Safiya ta ce mata, "Ai kuwa Inna akwai, dama ni ma ina sha'awa, dafa mana har da ni, ni ma zan ci. Mu zaƙalƙala tare." Amira ta lashe baki ta ce, "Ai kuwa anti, kamar kin san Inna akwai Iya dafa ɗan wake. Dariya suka dukansu, sannan Inna ta miƙe ta wuce kicin. Minti 20 ta ɗauka sannan ta shiryo musu komai, sai da suka ci suka yi nak sannan Khalid ya ɗauki Safina suka wuce Zaria. Safiya na zaune ita da Amira. Safiyan ya shigo, sanye yake da wata farar riga wacce aka rubuta Hanson a jikin rigar, wandon baƙi. Ya yi mai kyau sosai, gashin kansa ya kwanta kamar Balarabe. Kai tsaye wurinsu ya isa. Amira ta miƙe daga gurin da take kwance tana faɗin, "Sannu da zuwa." Murmushi ya yi mata sannan ya amsa mata. Safiya ya kalla da take yanka ƙumbarta, ko ɗago kai ba ta yi ba, sanye take da doguwar riga yellow, ta yi mata kyau, kanta ba ɗankwali. A zuciyarsa ya ce, ko me yasa ba ta son zama da ɗankwali? Shi dai gashin nan nata na burge shi, kullum a gyare. Ku shirya yanzu za mu je gidan wani abokina da ke cikin gari, sabida ina tunanin Alhaji zai turo yaransa gidan nan anjima tunda gobe za mu koma kotu. Yana gama faɗin haka ya miƙe ya shiga ɗakinsa. Safiya ta bisa da ido, can kuma sai ta tsinci kanta da yin murmushi. Baki na rawa Badaru ya shigo gurin Alhaji yana, "Ba, Alhaji, ba, ba, ba." Alhaji ya miƙe ya daka mai tsawa. "Ka yi min magana, kana ɓata min lokaci." "Alhaji, dama yarinyar ce, mun duba ko'ina a gidan ba mu ganta ba." Alhaji ya miƙe ya zauna da yake, "What? Ba ku yi me ba? Kuna hauka ne?" "Alhaji, ba laifinmu ba ne, ba mu san yadda aka yi ta gudu ba." Kashe wayar Alhaji ya yi da sauri ya shirya domin wucewa Kaduna. Allah ya so shi kuwa jirgin da zai tashi lokacin, don haka minti 30 ya ɗauka sai ga motarsa nan ta kunno kai gidansa na hutawa. Yanda yake zuba hon ya sa mai gadin har da faɗuwa a kan kujerar. Da sauri ya miƙe ya je ya buɗe masa, ko fakin ɗin arziki bai yi ba ya fito yana hura hanci. "Badaru! Badaru! Kana ina ne?" Cikin firgici Badaru suka fito daga wani ɗakin daga can gefe. "Alhaji, har ka iso?" Bai ce musu komai ba ya wuce ciki, yayin da dukkaninsu suka biyo shi a baya. Ko zama bai yi ba ya fara magana. "Waye ke zuwa gidan nan bana nan?" Badaru ya ɗago kai. "Wallahi Alhaji, babu mai zuwa, kai kaɗai ne ke zuwa. In ka ga wani ya zo gidan nan, to tare kuka zo. Kuma tunda muka kawo ta muka ajiye, ba wanda ya sani sai wanda ka sanarwa." Alhaji ya zauna a kan kujera yana share gumin da ya tsatstsafo masa. Kenan ya turo a ɗauke ta, to ta yaya in ya san wata bai san wata ba? "Ku dirawa gidansa yau cikin daren nan, yau yau, kar ku dawo sai folder ɗin nan ya zo hannunku." Da sauri suka bar ɗakin suka bar Alhaji yana ta muzurai. Su Safiya kuwa suna gidan abokin Safiyan wanda suka yi karatu da shi a Turkiyya, kuma shi ma lauya ne, sai matarsa Nafisa tana ta murnar ganin Safiya, dama ba su taɓa ganin juna ba. Safiyan kuma suna zaune a falo shi da abokinsa Salman. "Lallai Safiyan, sai yau nake ganin ku." Safiyan ya shafi kan yaron Salman ɗin da ke hannunsa ɗan shekara 1 ya ce, "Ai shi ya sa na ce to yau bari mu zo mu kwana." Nafisa ta zo ta kawo musu drinks da abinci tana faɗin, "Al'amin, sauko mu je, ka bar shi ya ci abinci." Safiyan ya yi dariya sannan ya miƙa mata shi. Ɗakinta ta kai ma su Safiya, tare suka ci suka sha. Inna kuma tana can wani ɗaki ita ma. Nafisa suka ci abinci da Safiya. Nafisa mace ce mai son hira. Safiya kuma sai dai ta yi mata murmushi. Lokacin kwanciya na yi Safiya ta ƙara gyara musu inda za su kwanta. Safiyan kuwa yana can ɗakin Salman suna ta hira. Wuraren ƙarfe 10 na dare Momi ta mishi text cewa Amina matar Safiyan ta haihu mace, yanzu haka ma suna asibiti. Kar ya sanar da Safiya Ya bari sai da safe. Murmushi ya bayyana a fuskarsa. Da sauri ya rubuta wa Safwan text yana masa barka. Yana gamawa ya kashe wayar ya kwanta. Ƙarfe 12 na dare su Badaru suka dira gidan Safiyan. Haurawa suka yi ta katanga duk sun rufe fuskokinsu su huɗun. Ta windo suka shiga falon gidan saboda gilas ne. Ya lalubo makunnin wuta ya kunna falon. Badaru ya yi musu umarni da su shishiga cikin ɗakuna su fito da kowa da kowa ciki, tun daga matarsa da yaransa. Nan suka barbazu ko'ina amma ba su ji motsin komai ba, babu inda ba su duba ba. Badaru ya kalle su, wato ya gudu kenan, ɗan iska. Ku shiga ku bincika min gidan ko za mu samu wani abu. Ɗakin Safiyan suka shiga suka gama bincike amma ba folder. Suka shiga ɗakin Safiya nan ma haka, har bayi sai da suka lalleƙa. Ganin haka ya sanya su fara fasa musu kayan ɗaki. Suka yi ratsa-ratsa da TV da sauran kayayyakin kallo. Madubin Safiya da turarurruka sai da suka fasa kafin su bar gidan. Ko da suka isa ma Alhaji da labari ba su same shi ba. Mari ya bi su da shi yana musu ihu. Cikin dare ya kira Abdul da Faisal ya labarta musu me ke faruwa. Abdul shi ya dinga kwantar masa da hankali cewa kar ya damu, ai folder ba wani kyakkyawar shaida ba ce a kotu, don kuwa za a iya zama a rubuta komai, kuma ai ba doctor ɗin da ya rubuta ba ne zai yi shaida da kanshi. Da haka hankalin Alhaji ya kwanta da tunanin gobe ne ranarsu ta ƙarshe a kotu.